Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake kasancewa a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu a Sheikh Malam Ali Dan Abba ya shigo zauren yaɗa shirin na mai zauna domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Aka maka barka don haka.
To, barkanmu da Malam Musa.
To, sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalan shirin, kuma shirin su gabata malam yayi mana bayani akan tarbiyya ta gari. Insha Allah gashi malam sake shigo, za mu dora. Akar makalla.
Na'am.
Bismillah.
Alhamdulillah wali salihin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ine mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, gashi mun ƙara haɗuwa a yau ma.
Alhamdulillah, ƙwarai kuwa karɓa.
Domin dora daga inda muka tsaya.
Sosai kuwa.
A cikin wannan maudu'i namu na tarbiyya ta gari.
Haka.
Tarbiyya babbar magana. Tarbiyya alherin ɗa.
Gaskiya.
Tarbiyya gatan uba da uwa.
To.
Ba tarbiyya komai ya rushe mala.
Subhanallah.
Ai ƙwarai kuwa. Ai ragargaza kenan.
Har su iyayen ba su.
A'a, sosai kuwa. Ai ba za su ji daɗin rayuwar ba su kansu.
To fa.
A Malam Musa, sai kana zaune ka ji assalamu alaikum. Ga ɗan ku can an tafi da shi, ga ɗan ku can an kama shi, ga ɗan ku can a ba.
Babu kwanciyar hankali.
Na maganar kwanciyar hankali.
Babu karɓar ƙwallo.
Sai yaro baya kwana a gida, yaro yana kaza, wani yaro kaza da kaza.
Haka.
To Malam Musa, kafin mu dora, A darasin baya mun taya juna murna.
A karɓar kallo. Ƙwarai ko a karɓar kallo.
Mun yi kuma godiya da bangajiya.
Sosai ko a karɓar kallo.
To ka san an cewa ana bikin duniya kuma ake na kiyama.
Ƙwarai ko a karɓar kallo.
To ka san mahaifiyarsu Khalifa da su Rahima Shehu Dokaji.
Haka, da su Rahima Shehu Dokaji.
Allah ya mata rasuwa.
Ƙwarai kuwa, sosai ko a karɓar.
To mu ne musu ta'aziyya. Muna addu'a ga ita hajiya, Allah ya gafarta mata.
Amin ya Allah.
Allah ya sa ta je a sa'a.
Amin ya Allah.
Allah ya haska kabarinta.
Amin amin a karɓar.
Allah ya sa can tafiye mata na.
Amin ya Allah a karɓar kallo.
Su kuma Allah ya ba su haƙuri.
Amin su.
Allah ya ba su dangana.
Amin amin.
An faɗi alheranta masu yawan gaske.
Sosai ko a karɓar kallo.
Kuma mu mun shaida haka.
Ƙwarai kuwa.
Ba don koyi ba, saboda 'ya'yan nata.
Sosai ko.
Zance muke akan uwa ta gari ko uba na gari ko? To mu mun ga alama.
Sosai ko a karɓar.
Mun ga tabbas ƙwarai da gaske.
Haka.
Mutane ne kammalallu masu mutunci daga nan girman jama'a.
Ƙwarai ko a karɓar kallo.
To muna fatan Allah ya ƙara musu haƙuri.
Amin amin.
Allah ya ƙara musu dangana.
Amin ya Allah.
Allah ya kyautata mu bayan tata.
Amin ya Allah. Amin.
To wannan darasi namu na batun maganar tarbiyya ta gari,
A karɓar kallo.
kamar yadda dai shimfiɗa ta riga ta gabata, kuma wasu abubuwa ma mun bujiro da su, wanda lokaci ya zo ya kubuce mana ne a lokacin da muke tsaka da bayani akan wasu al'amura guda shida ko kuma guda bakwai, wanda muka ce duk wanda zai ɗauki renon ɗansa ya bayar, to kada ya zama na cewar an yi tafka kuma ta baya taro ne.
Haka. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai ko a karɓar kallo.
Kai ko ita uwar kun tsaya tsayin daka yaran nan kuna nuna musu alheri.
Haka.
In sun kai biyu ko fiye da haka, in kuma ɗaya ne ma dai, to ya zama na cewar lallai kun yi tsayuwar daka.
Haka.
Kun yi tsayuwar da ta kamata.
Gaskiya ne.
Kun yi tsayuwar kulawa.
Gaskiya ne karɓar kallo.
Ta yanda ya zama na cewar ba a samu matsala ba.
Haka. Haka.
Ba a fuskanci haɗari ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba a fuskanci tashin hankali ba.
Sosai kuwa karɓar kallo. Allah ya kiyashe mu.
Kai kayi mai kyau. Kuma ka tafi saboda tana aiki ko tana kasuwanci, don haka ta kai reno.
To.
Kuma abin ya zo ya warware muku wancan alherin da kuka gina yaran nan.
Ƙwarai kuwa karɓar kallo.
Ko rabi da rabi.
Sosai kuwa.
Ya samu na lokacin ku, ya samu na lokacin waɗancan.
Allah ya kiyaye.
To wannan matsala ce.
Babba a karɓar kallo.
Allah kuma ya kare.
Amin amin a karɓar kallo.
To ka san muka ce lallai a duba mai tsoron Allah.
To a baya.
Abu na biyu, wanda yake da tausayi, ba mugu ba, saboda gaskiya akwai mugayen mutane mala.
Akwai a karɓar kallo.
Duk da mun yi magana akan waccan kishi ne yasa ta yi wa yaran nan abin da ta yi musu, to kuma zaka ga ana samun azzaluman waɗanda yake ba ma alakar wannan kishin.
Babu kishi ko ɗaya a karɓar kallo.
Yaro kawai a zo a dinga wahalar da shi saboda ko yayi bayan gida, me yasa zai yi bayan gida a wando? Ya ba zai ba.
Tunda ba shi da Ƙwarai kuwa.
Wataƙila ma bai da baki. Wataƙila ko da ya samu bakin ya yi sakaci, wataƙila cikinsa ne ya gurɓace.
Babu yadda zai iya.
Ka gani.
Ƙwarai kuwa.
To shi yasa nan dole sai an yi taka tsantsan.
Da wa za a bawa? Kada ya zo ya ta zane muku yaro ko ya dinga caka masa wani abu ta ciki ne ba za ku iya fahimta ba, ya samu illa.
Haka. Haka.
To anan kuma ake kwararsa kawai saboda rashin tausayi malam.
Allahu.
To wannan mugunta ce.
Haka.
To kusan wa kuka bawa.
Gaskiya ne.
To abu na uku, sai aka yi maganar akan ilimi. Lallai kada ku kai gidan da jahilci ne a gidan nan.
Haka.
To yaron nan zai tashi da wauta da sakarci. To a duba a kiyaye da waɗancan na guda uku da muka bayyana.
Haka.
Na gaba shi ne muka ce amana.
To. Haka.
Amana. Mutum mai amana, dama ɗan nan kai kanka amana Allah ya baka.
Gaskiya ne.
A matsayin kai fa da kake mahaifinsa, ke da kike mahaifiyarsa, dama amana aka baki.
Haka.
Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisai sau da yawa mun sha faɗa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku ababen tambaya ne dangane da abin da kuka kiwata.
Gaskiya ne.
Dan haka mutum a gidansa mai kiwo ne, Allah zai tambaye shi dangane da abin da ya kiwata.
Haka.
Mace a gidanta mai kiwo ce, Allah zai tambaye ta abin da ta kiwata cikin gidan nan.
Haka.
To kaga amana aka danka mata.
Sosai kuwa, akramakallah.
Allah yana faɗa mana, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamuna.
Allahu akbar.
Kada ku hayyanci Allah, kada ku hayyanci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kada ku hayyanci amanonin da aka ba ku, kuma alhali kuna sani.
Haka.
To ka ɗauka ka kai inda bai cancanta ba, wannan macin amana ne kai a karan kanka.
Haka. Sosai kuwa, akramakallah.
Kai kuma da aka zo aka ba wa ka ci amana, to kai ma nan mai laifi ne.
Haka.
Idan su sun tabbatar da kai mai kiyaye ne kuma suka kawo, kuma sannan suka kai musu bazata, to lalle baka kyauta ba.
To.
Dan haka da suka kawo maka, wallahi sai ka kula.
To.
A tsarin gidansu ƴaƴansu ba sa yawo, karka bar ɗansu ya fita yawo.
Shi ke ɗan kuwa, akramakallah.
Tsarin gidansu ba sa ɗora yaro talla, kar kai amfani da wannan dama dan ba sa nan ka ɗora ɗansu talla.
Dace ba.
Kada ka bari yaron nan yana binnan su a gidansu ba sa barin yaro da kazanta, to kar ka bar ɗansu da kazanta. Amana ka karɓa.
Gaskiya.
Saboda haka gashi an baka shi, ko da kuɗi ko ba kuɗi, tunda ka yadda ka karɓi amana, to wallahi sai kai haƙuri a haka, kuma sai ka yi abin da ya cancanta. Saboda haka kun kulla kai da su, to ka kiyaye musu.
Haka.
Shi yasa kaga cikin hadisin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yayi maganar ayoyin munafiki guda uku ne.
Haka.
Yace idza hadatha kadhaba, duk inda ya zance zaka tarar da sai ya share ƙarya a cikin zancensa, maƙaryaci ne. Wa idza wa'ada akhlafa, duk inda aka alƙawari da shi, to fa shi sai ya saba wannan alƙawarin, ba cikakken mutum bane.
Subhanallah. Subhanallah.
Sannan na uku yace wa idan tu'mina khana, duk inda ya zama na cewar aka amince masa, to kuma sai ya ha'inci.
Subhanallah.
Wannan ha'inci laifi ne a cikin addini, babu kyau.
Akwa.
Wannan abin haramun ne. Waɗannan fana daga cikin manya-manyan zunubai daga su nan an lissafa su, an faɗe su, an yi bayanin su, wanda ya kamata mutum ya nisance su, ya kiyaye tsunduma cikin su.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To amma yanzu da yawa amana na ita ta karanci.
Haka.
Wai har idan aka yi alaka da kai Malam Musa, ya zama na cewa wai ka kiyaye, wallahi sai ka ji hajjin jina ake ana cewa Ce wallahi wani ba dama.
Ana mamaki. Eh, akwai amana.
Mutumin kirki.
Haka, akramakallah.
Ce ai shi yana kiyayewa.
Sosai kuwa.
Ce ka san ƙasar ce da ta lalace gaba ɗaya fa malam. To ta kai ta kawo kaga kowa fa tsoron kowa yake wa mutum ko danginsa ne ko dan uwansa ne ko ciki ne, wai sai kaga wai tsoron sa yake ji.
Eh, akramakallah. Haka abin yake. Eh, akramakallah.
Mai ƙarfin hali shine zai sallama ya ce to ko da gwaji, bari a gwada shi mana.
Haka. Haka.
To ya al'umma irin wannan al'umma, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen da aka zo aka hau turbar littafin Allah da sunnar manzo Allah, kuma amma ya ce ko a ce kuma shikenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Abin da ya kamata dan mu ɗauka mu yi la'akari da shi ta inda wai akuyar gaba ta bi ta sha ruwa, ta bayan ta ma ta zo ta bi.
Ita ma ta bi ta sha.
Eh, to mu bi alheran da waɗancan magabata suka zo suka dasa mana.
Wa.
Su sun yi amana, sun kiyaye, sun taimako, sun yi abin da ya kamata mala.
Gaskiya.
To sun yi taka tsantsan, mu ne ba za mu yi taka tsantsan ba?
Ya kamata mu yi.
To lallai mu kiyaye din. Idan an baka amanar kai kuma, to karkaci amana, saboda akwai zunubi.
To. To.
In ko aka samu zunubi, to akwai fa horo a kai.
To.
Wannan horon zai biyo baya.
Haka.
Kuma Saudiya duk irin waɗannan abubuwa na laifuffukan nan, za ka ga tun a gidan duniya mutum yana fuskantar jarrabawa.
To.
Sai ya yi gware, sai ya ji a jikinsa.
Haka. Sosai kuwa.
To kuma na Allah kuma yana can fa ƙarshe, wanda kuma ma'ana wannan idan aka koma lahira, za fa a je a haɗu da shi.
Inna
Yawwa, mutum zai haɗu da Allah. Idan kuma baka yi daidai ba ka ci amanan nan, to lalle Malam Musa za a haɗu da fushin Ubangiji.
Haka.
Fushin Allah kuma babu kyau.
Gaskiya ne.
Abin babu daɗi.
Allah ya kiyaye mu.
Allah ya kare.
Amin amin.
To sannan kuma na biyar, ya zama na a samu mutum mai gaskiya.
To.
Gaskiya babbar aba ce.
Gaskiya ne.
Yaran nan tunda mun yi maganar a bawa mutumin da yake mai ilimi ne, to kuma a ɗabi'u kaga ka duba mutumin da yake da ɗabi'a ta gaskiya.
Gaskiya. Haka
Saboda kalmominsa da zai dinga yi, yaron nan fa zai dinga koyan maganganu.
Ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Idan mara gaskiya ne, to wallahi yaron nan sai taso makareci.
Allah kiyaye.
To kuma kaga ya faɗa cikin fajirci.
Sosai kuwa akramakallah.
Ɗanka da kake sanya ɗabi'anta da ɗabi'a kyakkyawa, ya taso akan tsari mai kyau, ya zama wani mutumin arziki ne.
Haka.
To yanzu kuma ka kai shi an gurɓata shi, ya da marasa gaskiya, kalma ɗaya rantsuwa, kalma biyu ƙarya ce.
Allah kiyaye.
To kaga bai kamata ba.
Bai kamata ba.
To don haka a nemi wanda yake da gaskiya. Shine Ubangiji kaga yana gaya mana ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Haka.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Ubangiji, to lallai ku ji tsoron Allah, kuma ku kasance tare da masu gaskiya.
Haka. Allahu akbar.
Allah yana gaya mana can, ina jin cikin abin nan, suratul Ahzab, da Allah yake magana wasadiqina wasadiqat, da waɗanda suke masu gaskiya ne a wajen maganganunsu ko wajen gudanar da al'amuransu, daga maza, haka kuma daga mata.
Haka. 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 Su ma.
A ƙwarai kuwa, shi yasa sai su dinga jin abin kamar duk zancen da ake da mazan kaɗai ake. To hadda mata.
To.
Hadda mata.
Gaskiya ne.
Tun daga inda Allah ya ɗauko innal muslimina wal muslimat har zuwa ƙarshe, wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati, kaga ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima.
Ƙwarai kuwa.
Waɗannan masu ɗabi'a irin wannan, ko mazan ko mata, to lalle Ubangiji ya yi musu tanadi, ya yi musu alkawari na me?
Haka.
Na samun gafara. Sannan kuma akwai lada wanda yake mai girman gaske ne da Allah ya tanadi wanda zai bamu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ashe mutane zamanto masu gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Idan kana gaskiya nan, Allah zai rubuta ka siddiqan. Ai kai mai gaskiya ne.
Haka.
To ku a rubuta ka a haka, ka samu wannan shaidar, ai mutum ya haye.
To. Gaskiya ne.
To lallai mutane mu gyara halayyar mu, mu zamanto ta yanda za a dinga ba da misalai da mu, mu yarda da yanda za a yarda a amince mana.
Haka.
Wannan abu ne wanda yake mai kyau.
Haka.
Ko fa ɗabi'ar yaran nan fa idan ka tarbiyyantar da su a irin wannan, Malam Musa, idan kai an kawo maka ka karɓa, da ka karɓan kuma ka kiyaye kai abin da ya dace, wallahi yaran nan har girman sa ba zai manta da kai ba.
Eh, akramakallah.
Sai ma ya girman sai ya fara tunani, wane fa ni wurinsa aka dinga kai ni, wallahi yayi kaza, irin yanda ya kula da ni, ni a gidan ma ba a kula da ni haka.
Eh, wane da Haka. Sai kuwa za ka
To sai kaga cewar yanzu fa almajiri ne zai zo, za ka ga an kawo shi almajirci, to sai uwar ɗaki.
Eh, akramakallah. Ƙwarai kuwa.
A uwar ɗakin nan sai ga abincin da za ta bashi, ɗan omon da za ta bashi, ɗan silifas ɗin da za ta sai masa, yanzu an fara sanyin nan, ta ce je ka sai hula sanyi, ko kuma ta kawo riga sanyi ta bashi, ko ta nemo bargo ko mayafi ko zaninta ta ce je ka, kana da mayafi ban da shi, ga ce to je ka dinga rufa da shi wannan.
Ƙwarai kuwa. Haka.
Wallahi wannan yaran ba sa mantawa.
Na.
Ni na san mutane da yawa da suka je suka yi almajirci irin wannan, kafa da kafa, ba a garin suke ba, amma sai sun taka.
Sun je sun gaishe su.
Sai sun je sun gaishe su.
Haka akramakallah.
Wasu ma kamannin yayi nisa, ce to wane ne kuma? Ce to wai wani ne wai ya zo da yana sallama.
Ta.
Sai ta fito, sai ka ganta salolo, sai ya ce a baki gane ni ba ne?
Ƙwarai kuwa akramakallah.
Ce kin manta ɗanki wane kaza da kaza, ta ce au, La ilaha illallah.
Haka. Au. Sai ta tuna.
To wallahi malam sai ta cika da mamaki.
Ƙwarai kuwa akramakallah.
Kuma sai ka gan shi da goma ta arziki malam. Wataƙil yanzu ya zo shi ma Allah ya ɗaukaka shi, ya zama harshakin ɗan kasuwa.
Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
Ga alƙur'ani ga kasuwanci.
Haka.
Ko kuma ya tafi shi ma ɗin, bayan alƙur'anin kuma ya je ya haɗa da boko, yanzu shi ma ya gauraya.
Ƙwarai kuwa.
Don haka likafa ta ci gaba.
Ƙwarai kuwa akramakallah.
To sai ka dinga ta dinga a'a yanzu wani kai ne haka?
Kai ne ka koma.
To ita duk ta manta abubuwan ma da ta yi.
Ƙwarai kuwa.
A nan ne zai dinga tuna mata, ya zan manta da ke, ke da kika yi min kaza, kika yi min kaza.
Kin mun kaza. Haka.
Eh? To a nan ne sai ka ga to arziki fa ya zo. Na ce maka wani yaro wanda kawai bin yan uwan wato yar wata baiwar Allah ce, ita ma mutuniya arziki, Allah ya kara mata lafiya, tana nan a raye.
Akramakallah. Haka. Amin akramakallah.
Yaron nan sai ya shigo cikin ƴaƴanta, Su yi ta wasanninsu, in suka shigo su shigo cikin gida.
Mm.
To irin wannan abin a tafi kicin, yaran su je su ɗebi abinci, shi ma haka aka sakar masa.
Mm. To.
Zai je ba gidansu ba, amma ya je ya zubo abinci ya zauna ya ci. Duk inda yaran nan za su shiga haka yake shiga.
Haka.
Cikin ikon Allah yaran nan har ya zo ya zama likita malam.
To.
Malam Musa, ran nan sai gashi da mota.
Haka.
Ya zo ya ajiye, shiga cikin gida.
Eh.
Ya kira ta da sunan da suke kiranta da shi, sai ya ce riƙe na. Ce menene?
Eh.
Miƙa mata mota, ce ai makullin mota ne wannan.
Mm.
Ce eh, ce ai mota na saya miki.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haka.
Wallahi matan nan za ka yi mamakin irin daɗin da ta ji.
Eh.
Wai tambayarsa take, yanzu ɗan nan kai mene maka hadda za ka sai mun mota ka bani?
Eh.
Ya ce wance ya zan manta da abin da kika yi min? Ya ce baki bambanta ni fa da ya'yanki ba.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce mu zo gidan nan, mu shiga kicin, mu shiga ɗakin su, mu yi ba ne ba abin da ba ma yi, komai yi min kike yi.
Gaskiya.
Ya ce ba zan manta ba.
Ah.
To an ce ɗan halak shine baya manta alheri malam.
Baya manta. Wa akar makallau. Sosai kuwa wannan cika ɗan halak.
Ya cika.
Sai kuwa akar makallau.
To dewa ana samun irin wannan.
Haka.
To shi yasa ba a san kwari yaro ko ka maka shi aka yi ko haɗuwa aka yi.
Mm. Mm. Mm.
Shi yasa shi Bahaushe ma sai ce kai ɗafa na kowa ne.
Haka malam Bahaushe ke faɗa.
Yawwa.
Ƙwarai kuwa akar makallau.
Ai shi yasa ni wato idan na ji ana kushe mu, ana ragargazar mu, wai ka ji Bahaushen da bakinsa zai buɗe baki yana cewa ai ka san Bahaushe bai da tsari.
Mm. To. A?
Na ce a'a, kai ɗan dai da kake faɗa kai ne baka da tsarin.
Na.
Yawwa. Amma wallahi ne tsari ne na da tsarin sa.
Sosai kuwa.
Bafulatani yana da tsarin sa.
Haka.
Ko mun riga mun shiga wannan tsiyar da zaka ji wasu suna wani suka, wai menene mu ina ruwanmu da Bafulatani, yanzu waye?
Eh. Eh.
Mu Fulani ne.
To.
Kuma Bafulatani ya riga ya shiga cikin Bahaushe.
Haka.
Bahaushe ya riga ya shiga cikin Bafulatani.
Sun zama ɗaya.
Wai ba za a ce Hausa Fulani ba, wai laifi ne.
To.
Wai Bahaushe daban, Bafulatani daban.
Na.
Ce mu dai mun gaure dai.
Tuntun.
Hausa Fulani.
Haka.
Ha, an faɗa ko kuwa?
Haka. Akar makallau.
To, akwai ƙauna, akwai auratayya, akwai musulunci tare da mu, kuma kusan duk ɗabi'u ma da al'adun ma duk sun zama ɗaya.
La adadi. Mm.
Yanzu kana magana Bafulatani shi bai da abinci sai fura, shi Bahaushen ba.
Shi ma.
In ya samu ba har manta takalmansa yake ta yi ba.
Tare ke akar makallau.
A'a. Akwai wani dattijo bawan Allah, Allah ya ƙara masa lafiya, shi ma Allah yana jin mu.
Haka akar makallau.
Kaga tafiya suke fa a hanya.
Eh.
Malam Musa, saboda haka sai aka tsaya, aka damo ta fura irin ƙauyen nan, ka san tunda kun saba tafiya da awa.
Mm. Haka akar.
To shi ma a hanyar da awan ne.
Allah ya saka masa da
To sai aka tsaya da aka sauko shi kenan.
Eh.
Ya zauna kan takalmansa. To ka san nonon ƙauye mala.
Ah, masha Allah.
Dan asali.
Eh, dan asalin.
Ya ce usul asli.
Eh.
To sai ya zama ne ya zauna mala.
Mm.
Ya sha sukari abin nan, ya sha furan nan, ya ta masa karo.
Haka.
Shikenan. Da ya tashi sai bar takalman nan a nan wurin. Ya koma mota ya dirsha.
Eh.
Aka zo aka kwaso takalma ana ci giya, jama'a wani fa ya bar takalmansa.
Eh.
Ku duba can, sai aka ce malam wani, aka ce duba ko takalman ka ne, ya ce ani na ga sana kafata.
Duk da aka bai tuna ba.
To ai fura ce malam.
Fura kaɗi ba.
Eh? Ko babu fulatanin ba ne.
Haka a karɓa
Ya sha fura malam. Ya ce ya ja dawo.
Mm, sosai kuwa.
Saboda haka sai can sai daga baya ce af kai mi kosa nan Allah ashe na ne.
Gaskiya.
To dan haka abu yake.
Ƙwarai kuwa.
To duk mun zama ɗaya mala.
Mm.
Ba wanda zai kushe wani.
Haka.
Kuma kowane ɓangare akwai mutanen arziki, akwai mutanen kirki, akwai kuma masu laifi, masu illa.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda haka mu ci gaba da nuna yan uwantaka tsakaninmu, mu ɗinke mu zamanto abu ɗaya.
Mm. Mm. Haka.
To wajibi ne lalle mutane zamanto masu gaskiya nan. Allah yana son wannan a zamanto masu gaskiya.
Haka akar Mm.
To sannan abin da yake na bakwai shine wanda yake na ƙarshe.
Mm. Eh, akar makallau.
To lallai duk inda za ka kai ɗan nan, ka duba mutumin da yake da tsafta.
Mm. Mm. To.
In bai da tsafta malam Musa, ƙazami ne, gidan nan na ƙazamai ne, makarantar nan ƙazamai ne.
Eh, akar Kacca, Allah ya kiyaye.
To wallahi malam, yaron na an haɗa shi da illa.
To.
Shine zai zo ya ci ƙasa ta makaro.
Allah ya kiyaye.
Ya rarumo na abu ya danna a baki.
Wallahi duka.
Zai ci abinci ba a wanke mar hannu ba.
Subhanallah.
To kaga babu tsafta.
Babu. Babu tsafta kwata.
A'a, yayi bayan gida ba za a canja masa ba.
Kwarai kuwa.
In ma na kantin ne da ake saya a saka.
Mm.
Idan ma wancan ne na da duk da wancan nafkin nan da ya raba da shi.
Mm.
To ka gane ko?
Kwarai kuwa.
To wannan ya cika wandansa da baya haya, to a cire mar.
Mm. Gaskiya ne.
Ya bata shi da fitsari, yanzu sanyi ake yi, kaga yaro ƙarami malam.
Amma ko uwar ko ba uwar ba, wai sun bar shi da wannan, ai sanyi sai ya kama shi.
Haka. Sosai kuwa
Kuma shi sanyi shiga jikin mutum yake.
Haka.
In ya shiga bai fita ba kuwa, to sai ya tambaye mutum daga baya.
An Kwarai kuwa.
To yana da haɗari, na da illa.
Allah kiyashe mu.
A yanzu ma dole mu yi amfani da wannan damar mu yi kira ga iyaye mata, Malam Musa.
To Akarmakallahu.
Saboda ka san lokacin sanyi an fiye fitsari, malam.
An fiya. Sosai kuwa akarmakallahu.
To sau da yawa zaka ga yaro da ya kwanta ya kwanta da wuri, ga kuma tsayin dare.
Ka tsayin dare ba.
To a irin wannan lokacin ne zaka tarar da yaro in ba sa'a ba sai fitsari a kwance.
Kwarai kuwa akarmakallahu.
Ke uwa kin tafi can kin saki baki wai kina ta munshari.
Ah,
Wai sai garin Allah ya waye sannan ne za a biyo.
Ah.
Masu kulawa abin da suke to kan ya kwanta sai an sa shi a je ya yi fitsari.
Akarmakallahu. To. Wa.
Ce maza ka tafi ka je kai fitsari.
Kai fitsari sannan ka zo kwanta.
Idan ya je fitsari ya gama, to sai ya zo ya kwanta.
To.
To sai ta kintaci wasu yan awanni. Sai ta taso, Malam Musa, sai ta tashe shi.
To.
Ko baya jin fitsari ta ce tashi, je kai fitsari. To ba zai fitsarin ba.
To.
To amma da yawa sai ka tarar da su yaran akan shimfiɗar da mayafin da wandan da rigar da katifar ko shimfiɗar, wallahi duk gaba ɗaya.
Wallahi. Duka. Duk. Allah kiyaye. Allah kiyaye mu.
Ya ce waje gade.
Ai babban jagade kwa Allah.
To duk abu ya zama jagab.
Wallahi kuwa.
Kuma yaron yana ciki, ga kuma iska na kaɗowa.
Yana Eh?
To daga nan fa yaro ya tashi da mura, yaro ya tashi da tari, yaro ya tashi da pneumonia, yaro asma ta shige shi da sauransu.
Haka. Duka.
To kuma daga nan sai ku tafi kuma maimakon jin jikin da ake kuna ta kashe kuɗin ku, abinci ya tsada, magani ya tsada, to yanzu kusa kaga dole a ci abinci, magani kuma ya daɗa daɗuwa.
An ka. Kiyashe mu akan makallo. Lalle ko.
To lallai ku yi amfani da wannan yanayin.
To akan makallo.
Lallai ku kula wajen 'ya'yanku, ku dinga kulawa da su wajen yadda za su dinga yin fitsari, kuma ki dinga tashi.
To.
Ki duba 'ya'yanki, musamman mai fitsarin ne, kada a ce ai dama can ya daɗe yana yi kaza da kaza da kaza. A'a, ko da ya daɗe yana yi, to yi ƙoƙari kuma yanzu a ba shi kulawa da ta dace, ya zama na cewar kar ya taso ya zamanto ƙazami ne shi.
Gaskiya, gaskiya akan makallo.
Shi fitsari ma ya riƙe marar mutum, Malam Musa, ka gani da ake ta fama yanzu, ƙaramin yaro wai da ciwon koda.
Wallahi kuwa.
Fi sabilillahi, to riƙe shin matsala ne. Shan ruwa lokacin da za a je a kwantar nan in ba sa'a ba, to shi ma sai kaga cewar ya cafki marar mutum, malam.
Kwarai kuwa.
To mafitsara ta cika tab, kuma mutum yana jin tsoron ya tashi.
Haka.
To ka gani, to a yi shaye-shayen duk da za a yi kafin wannan, balle waɗancan 'yan shaye-shayen askirim.
Haka. Wallahi kuwa.
Wai ka tarar da yaro shi kenan, ce askirim zan sha, gashi ana sanyi fa, Malam Musa.
Ya karama kallo.
Wai amma sai a ɗirka yaro wai gata ne. Shi ka san su ma saboda babu abun ne ai. To mutum da Allah ya hore mana yaro kuma yana so, ba za ku yi la'akari da sanyin da ake ba. Kar ku bari sanyi ya kama shi. Irin harkar kankaran nan duk da za ka ga yaro ana sanyi kuma ana ɗauka a bashi ko a sa wani abu a cikin firiji ya kankare, kuma yaro ya ɗauko kuma ya dinga sha. To lallai a kiyaye wannan.
Shi ne fatan
To ku wanda ake baku amanan nan, lallai ku kula da tsaftar yaran nan.
To.
Kuma ku zamanto masu tsafta.
Shikenan.
Mace in mai tsafta ce ba ta son ta kai ɗanta a cikin datti.
Sosai.
To don haka in za ku kai reno, ku kai gidan da ya zama na cewar dama masu tsafta ne. Makarantar nan mai tsafta ce.
Gaskiya.
Mutanen nan za su kula. To waɗannan su ne cikon abubuwa guda bakwai da muke magana, wanda muke son lalle a kula da su, a riƙe su.
Allah ya saka da
Jama'a, mu bi tsarin rayuwar nan kamar yadda Allah yake so mu bi ta.
Haka. Allah ya
Mu bi ta kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya nusar da mu.
Haka akarwa.
Yaran nan wallahi za mu ji daɗin su.
Insha Allah.
Za mu yi murna da su.
Allah ya tabbata.
Za mu yi alfahari da su.
Allah ya saka.
Wasu ma sai sun yi alfahari da su.
Haka akarwa.
To nan za mu dakata ko?
Gaskiya ne akan lokaci mana, sai Allah kai mu wani shiri na gaba.
Tunda lokaci ya cin mana, Muna godiya Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kaddara mana saduwa insha Allah ta'ala.
Amin Allah. To a madadin babban malamin namu Ashek Malam Al'aba wanda muka kasance a cikin shirin ma'aikatari, fatan Allah kai malam gida lafiya. Ni Musa Zangina Adam na ce shirin na gabatar nake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.